Munafuka, kina gani ko ba?
Kowa nan Gusau.
Kina gani ko ba?
Baki da ɗiya ko guda? Baki da ɗa ko guda nan garin?
Ya sunan ɗiyan ƴan uwanki?
Ki wani me sunan su?
Ya sunan su?
Wallahi suna kashe ki.
Hadiza. Hadiza sunanta. Dan uwarki baki gani. Hadiza. Ina take? Ina take? Dan uwarki baki gani kai. Baki ji ana miki magana. Me sunan ɗiyarki? Me sunan mijinki? Lawali. Wace shiya kike? Sinami kike? Da ke da wa da wa an ka ba ku daidai ina? Daidai ina?
Daidai ina kike?
Wurin makabarta. Dawa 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 wa baki kwangila? Wa baki kwangila?
Wa baki kwangila?
Ke mai ya ce? Ke mai ya ce? Ke mai ya ce? Ke mai ya ce? Ke mai ya ce?
Wa baki?
Ke mai ya ce?
Wa baki?
Ta duba Baki magana.
magana. Dogon da biyu wallahi abu da rashin koya.
Ke so ce.
Wallahi ba a zuwa mana dogon da biyu abu da rashin koya wallahi. Wa baki?
Eh?
Wa baki?
Baki ji?
Wa baki?
Kai ku ci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Murtala Muhammad Bello Gusau.
A jiya akwai wani abu da ya faru a wannan unguwar. Mene ne ya faru?
So ni mazauni Gusau ne a jihar Zamfara, a wata unguwa da ake ce mata Tsohuwar Kwata. Kuma actual abin da ya faru a kwanaki 5 ko 6 ko wani abu makamancin wannan da ya wuce, akwai wani bawan Allah wanda ina yawan following ɗin shi, ana ce mashi Abubakar Sadiq. Ya yi bayani ko kuma ya turo wani audio, wanda audiyon yake nuna wata mata a Bakori, ko kuma wani abu ya faru a wani gida a Bakori, wanda an ka samu wata mata ta shiga a wani gida ta nemi a ba ta buta ta shiga ban ɗaki ko bayi ko makewayi, wanda daga shigarta tana fitowa sai matar gidan ta yanke jiki ta faɗi. Allah ya sa na tsaya na saurari wannan audio ɗin daga farkon shi har ƙarshen shi, kuma wannan ya taimaka min ga abin da ya faru jiya a gidana. Abin da kuma ya faru jiya a gidana, bayan sallar la'asar, bayan an ɗauke ruwa, matata ta gama ɗan ayyukan da suka shafi gida, tana da ma masu riƙa mata ayyukan gida, sai aka gyara gidan kuma suka fita. To daga fitarsu sai ga wata mata ta shigo, wanda a ƙa'ida ta musulunci idan ka shigo a gida, ko namiji ne ko mace ko ma waye yake son shiga gidanka, ya kamata ya fara yin sallama, kuma ya tsaya bakin gida ko cikin zaure ya sallama. Matan nan ba ta yi haka nan ba, sai kawai ta shiga cikin zaure, ta wuce zaure, ta shiga tsakiyar gida, ta wuce tsakiyar gida har ta je bakin falon ƙofar ɗaki na ko ƙofar ɗakin madam ɗita, sai ta yaye labulen, sai ta ce mata, "Ki bani ruwa, ki bani ruwa." Tana goye da wani yaro ko yarinya, ba za mu iya gane shin yaro ne namiji ba ne ko yarinya ce mace, amma dai buɗe bakinta sai ta ce, "Ki bani ruwa." Cewa "Ki bani ruwa" ɗin nan, sai matata ta miƙe, tunda da kunna mata wancan audio ɗin ta saurara. Sai ta miƙe sai ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," har sau uku. Sai ta ɗauki yaro mu ƙarami Aliyu Haidar ɗan wata 11, sai ta yi ƙurya ɗaki da shi, sai ta samu kulli ta rufe ɗakin. Daga hakan mataki na biyu da matata ta ɗauka shine sai ta kira ni ta waya, bata same ni ba. Sai ta kira wani ƙanina wanda yake ƙofar gida ta waya, wai shi tana ringing don tana jin murya ta, shi ma bai ɗauka ba. Daga nan sai ta kira mahaifiyata take gaya mata ga halin da ake ciki. Sai mahaifiyata ta ce, "Kada ki bata ruwan, ki jira ni in zo." To da yake mahaifiyata tana da baƙi a gidanta, kuma gidan mahaifiyata yana laƙe da gidana, kafin ta zo dai sai Allah ya sa matan nan dai ta yi ƙasa ko sama, wanda dai har da suka zo suka bincika ba ganta ba. Ana hakan sai ni dawo, da ni dawo sai ni shiga gidan mahaifiyata, ban san abin da ka faruwa ba. Sai matata ta isko ni ta ce min ga abin da ka faruwa kuma ba ta da lafiya. To daga nan sai muka taso muka shigo gidanmu. Wallahi muna shigowa gidanmu sai ta yanke jiki ta faɗi, sai ta riƙe ɗan ɗanta ƙarami. Akwai wani yaro nawa ƙarami, Umar Faruk, bai wuce shekaru 3 da rabi ba haka, sai ta riƙe shi take min wasiya, ta ce, "Dan Allah ka kula min da yaran nan, mutuwa zan yi, ka tabbatar da sun yi makaranta, mutuwa zan yi." Sai ce, "Baki mutuwa." Sai ni rungume ta haka ina yi mata addu'a, sai ni kira shi Abubakar Sadiq ɗin nake tambayar shi, "Da Allah, da wancan abin ya faru, wani mataki ka ɗauka?" Sai ya ce, "A'a, matakin da suka ɗauka shine addu'a, don haka ko ni a ci gaba da addu'a." Jin hakan sai muka zagaye ta muka ci gaba da yi mata addu'a, aka kawo ruwa a kohi ina yi, waɗanda annan tare da ni suna yi, aka ci gaba da yi mata addu'a, wanda mun ɗauki tsawon minti 45 gaskiya bata san inda take ba. Matakin farko da ta fara gaya min lokacin da ta shiga wannan matsalar, ta ce min gabanta yana zafi. Da muka fara ɗauka shine sai muka yi ta mata addu'a, muka yi ta mata addu'a. Daga nan Sai nake tambayar ta me take ji, ta ce gabanta zafi yake kamar an kunna ma, kamar an sa mata wani abu na kamar dai oven ɗin burodi. Don haka matuƙar zafi take ji a gabanta, sannan kanta na mugun ciwo. To daga wanga bayani da ta min kawai sai ta kama girgiza, jikinta cinyoyinta suka kama girgiza, haurunta na sama suna bugun na ƙasa. Daga nan kawai sai ta hita hayyacinta. So sai muka ci gaba da addu'a, muka ci gaba da addu'a wajen minti 45, wanda daga bisani Allah ya sa hankalinta ya dawo. Sai in ce to tunda hankalinki ya dawo ki ma ki yi addu'a. Don haka sai ta zama tana yi muna yi har ta dan samu natsuwa. Sai na ce yanzu me kike ji? Sai ta ce ciwon kan ya ragu, zafin da take ji ya ragu, sai dai tana jin fitsari ba ta yin fitsari. To daga nan sai na kira wani likita wanda nake yi mishi bayanin ga halin da ake ciki, sai ya ce a ce ta dan kwanta ta samu natsuwa. Hirgici ne, ya ce idan hankalin mutum ya tashi fitsarin shi yakan ɗauki. To daga nan sai na kwantar da ita, sai na ɗauko mashin, sai na hita, sai na je Central Police Station da ke Gusau, wanda na je na yi musu bayani ga halin da ake ciki, ga abin da ya faru, na dai report a taƙaice. Don nan ma ni sallar magariba a masallacinsu. Daga nan sai na yiwo gida, sai na zo na shiga masallacin mu na yi sallar isha'i, kuma na miƙe gaban masallacin ne delivering ɗin mutane cewa ga issue ɗin da ya taso, ga halin da ma ni iyalai na suke ciki, saboda mutane su kiyaye gidajensu su kuma kiyaye waɗanda za su zo da niyyar neman taimako. Watakila wasu ba taimakon suka zo, sun zo ne da niyyar su cutar da kai matsayinka na ɗan adam. To wannan dai shi actual abin da ya faru, wanda har dare tana kwance har 12 na dare ba ta iya fitsari. Da na sake kiran likitan ya ce a ce ta kwanta ta yi bacci, wanda ya ce ma damar dai ta kwanta ta yi bacci to insha Allah ta'ala za ta tashi tana iya yin fitsarin. To haka dai muka kwanta wuraren 12 na dare. Da na je sallar asuba, da asuba na je sallar asuba, bayan na dawo sallar asuba na tada ita, na rake ta makewayi, ta yi tsari kaɗan kamar wata ƙaramin yaro, kamar yadda ƙaramin yaro ke yi, ta yi tsari kaɗan kuma still tana jin zafi. Sai na sake kira ne nake gaya mishi ga halin da ake ciki, shi likita ne sai ya ce ta yi bacci ne, ce ya ce ya ta yi bacci ne, ce gashi gashi, ya ce to wa ce a tada ita? Sai ce ai shi bai ce a tada ita ba, don haka in ba ta umarnin ta koma ta yi bacci, idan tana da yaro a ansa, idan tana da wani commitment a jaye ta daga commitment din. Wanda hakan aka yi, aka ɗauke yaron ƙarami aka bata ta kwanta bacci, wanda still har yanzu dai bacci take yi, wanda ya ce insha Allah idan ta farka za ta iya yin fitsarin, watakila abun zai zama a hankali a hankali har zuwa yau ko zuwa gobe za ta iya walwalewa. Wannan a takaicen takaitawa shi abin da ya faru. Siffan matar shine ta zo da liƙabi, ta zo da hijabi baki da liƙabi, sannan kuma da yaro ko yarinya goye a jikinta. Matata ba magana ta yi mata ba, bata bata ruwa ba, bata bata komai ba, wanda watakila da ta bata ruwan da wani labari ne ake yi ba wannan ba. To bata bata ba. Shigowar da ta yi ta yaye labulen ta ce a bata ruwa, sai matata ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya taimaka mata ba ta sake mata magana ba. Kaga watakila da magana ta yi mata da ba san mi kuma wanda kuma hali ake cikin yanzu. Wannan a takaicen takaitawa shi abin da ya faru da ni a jiya, jiya Asabar kenan, a wannan unguwa ta mata Tsohuwar Kwata, a kuma wannan birni na Gusau. Ina amfani da wannan damar.
Da farko kafin ka yi kira ga al'umma, da ta shigo gidanka wani buɗe mata ƙofa ta shigo, kuma kai tsaye ina ta nufata, kuma da ta nufata ta yi wani magana ko me aka na mata na farko?
Dama al'ada ai gidana buɗe yake. Gidana kuma a mafi yawancin gidana kamar gidaje ne na talakawa masu ƙananan ƙarfi. Gidana ɗan ƙaramin gida ne, gida ne a buɗe. Don haka da ta zo babu kowa a gidan daga matata sai wannan ƙaramin yaron. A gidana an saba kullum za ka iya isko yarinya biyu uku suna aiki saboda suna taya matata ayyuka, duk ɗaya na ne dan ɗayan yannena ne. So a wannan lokacin sun gama ayyuka saboda jiya Asabar yara suna makaranta, an gama kai musu abinci da sauransu, kuma an yi mopping ɗin gida, an gama dukkanin ayyukan da suka shafi gida tun da bayan sallar la'asar ne, har abincin dare ma an kammala. Don haka yaran sun riga sun fita. To kafin su dawo ne da magariba abin ya faru. Don haka ita kaɗai aka isko a gidan, sannan ba abin da ta ce mata ga bayanan da ta yi min. Kawai dai ta ganta ta ita dai kawai kamar ta ganta ta faɗo ne don bata ji zuwanta ba. Kawai ta ganta ne ta yaye labule ta ce ba ni ruwa, ki ba ni ruwa, ki taimaka min da ruwa, ki taimaka min da ruwa.
Ba sallama ba ko.
Ba sallama, ba wata magana ko ta ambaci sunanta ko ta yi wani abu, babu wani abu da ya faru a cikin waɗannan ko ɗaya, ba abin da ya faru. Kawai dai abin da ta ce ki bani ruwa, ki taimaka min da ruwa, sai matata ta miƙe ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta yi ƙurya ɗaki. Sai matata take cewa, sai take ce ma matata ba za ki bani ruwan ba, ba za ki bani ruwan ba in ba wannan yaron. Sai ta dawo wurin, sai ta dawo daga bakin falo din, sai ta dawo daidai wurin drum ɗin mu na ruwa, sai ta tsaya. Wani abu da zan iya tunawa wanda ban mance ba, bari in bayan matata ta farko Ta farfaɗo sai ta ce min a zubar da ruwan drum. Sai ni ce me ya faru? Ta ce a dai zubar da su. Ni ce ta yi musu wani abu ne? Ta ce a zubar da su kuma a kawo min yaro na. Cewa da wannan yaron nata ƙarami, wanda dai mun bi umarnin nata na zubar da ruwan drum ɗin tun jiya. Muka zubar da ruwan drum ɗin kuma aka wanke drum ɗin. Yanzu da safen ne na sa an ka sake zuba wasu sabbi. Wannan dai actual shi ya za a ce abin da ya faru.
Tun da yanzu na bayan aro da kaiya, mene kiran ka ga al'umma akan wannan sabuwar annoba da ta shigo cikin al'ummar mu?
To, ala ayyi halin da ai dalilin ma shigowa ta a wannan kafa har ne amince a yi wannan tattaunawa da ni shine domin a faɗakar da mutane halin da ake ciki. Ita yanayi idan ya zo runguma za a yi a kuma san menene mahita. Shi dai taimako tabbas ya kamata a yi shi, kuma musamman ne yanzu silar ko kuma yaudarar da irin waɗannan mutane sun ka bullo da shi shine ko gidan kahirai ko gidan wa ko gidan majusawa ko ma wani irin gida ne, ko gidan mai kuɗi ko gidan talakawa, ban tsammanin akwai inda za ka iya zuwa ka sallama matsayin ki na mace ki ce a yan miki ruwa ki sha kasa yan miki. A al'ada musamman dai matsayin mu na mu da mun ka al'adance al'adar malam Bahaushe da ɗabi'a ta addinin mu, mun al'adantu da yawan taimako. To kuma taimakon ruwa ko ina ana ba da shi. Za ka ga duk inda ka ce a baka ruwa za a iya baka ruwa, ba a nan ba amma kusan ko ina. To za su zo da al'ada ko kuma sun zo da ɗabi'a cewa yan musu ruwa, ko kuma a da Allah ka ara musu ban ɗaki, da Allah mace ce ta zo, tunda ka san mace ba ta iya riƙe fitsari a al'adarta, ba kamar namiji take ba.
Kuma ba ta yi bakin hanya.
Yau don haka ba ta kuma yi bakin hanya kamar kai namiji. Don haka a duk lokacin da mata suna tafiya sun ga dama sun kawo ga wani gida, su ratsa su shiga gidan su ce don Allah a taimaka musu da ruwa don Allah, ko kuma za su ɗan shiga ban ɗaki ko makiyoyi ko kuma toilet da turanci. Akwai buƙatar dai mutane su ɗauki mataki. Na farko dai gidajen mu maimakon buɗe da muke barin su su zama watakila rufe, ko kuma idan ma ba za su iya zama rufe ɗin ba, ya zama in an yi sallama maimakon ki ansa kin ansa sallama, to ki zama kina wani wuri daban ke matar gidan da za ki ga wace ce ta zo ta yi miki sallama. Saboda lahiyar ke tana da matuƙar muhimmanci, ko kuma lahiyar iyali tana da matuƙar muhimmanci, a musamman a halin da ake ciki yanzu. Ana ta abinci, in yanzu matsalar iyali ta shigo ta hanyar rashin lafiya, nauyin da zai shiga ga magidanta yana da yawa. To kuma tun da wannan kamar wata annoba ce wadda ba mu ma saba jin ta ba, yanzu ne ta zo muna, akwai buƙatar mu ɗauki matakai. Ɗaya daga cikin matakan da na gani ya kamata mu ɗauka, ƙofar gidanmu ta zama ko dai rufe, ko kuma idan an yi sallama mu san wane ne ya sallama kafin mu bashi izini ya shigo gidanmu. Sannan idan ma da buƙatar cewa lalle wani ya zo yana da buƙatar ruwa, to ga waɗanda suke da irin ruwa irin na leda kamar fiye wata haka, kin ga damar ki aje wani rikici ta zo ta ɗauka, ta zo ta ɗauka, kada ki yadda ki haɗa hannu da ita wurin bata ruwan. In kuma ta ansa ta juya ta koma, in ma dai har taimakon ya zama ana ganin cewa dole ne sai an yi sha'awar ga gabar. Amma dai a wannan gabar saboda halin da ake ciki a yanzu, ba an ce a dakatar da taimako ba. Cewa ka dakatar da taimako ko kai kira a dakatar da taimako, ka yi saba ma shari'a, don bai kamata ka yi hakan ba, domin ba kowane mutum a mugu ba, dole akwai na ƙwarai akwai mugu. Muna da fatan Allah ya tsare mu daga miyagun da kuma cutar da za su yi ga al'umma.
Amin summa amin.